To fa lokaci ya kawo mu kuma shekara ta kawo mu. Kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, wato komai nisan jifa wato ƙasa zai dawo. A yanzu yanzu ne wato aka ƙaddamar da wani gagarumin taro, inda aka ƙaddamar da taron ne ba don komai ba sai don wato fafata gasa da za a gudanar, wato gasar rawa ko a ce gasar waƙa, kuma waƙar wanda ya fi kowane waƙa, ko mu ce wanda ya fi kowane mutum wato iya waƙar soyayya. Inda aka ware wasu shahararrun mawaƙa wanda ake ji da su wato a faɗin masana'antar Kannywood, ko kuma mu ce masana'anta ta wato waƙoƙin wato Hausa. Inda aka tabbatar da wasu abubuwa dangane da hakan, inda wannan abu ya gudana ne ba don komai ba sai don takaddama da ta ware, ko mu ce da ta ɓarke wato a tsakanin su mawaƙa. Inda aka ware wannan mawaƙa wato su huɗu da kuke gani kamar haka, inda aka ware wato Nura M Inuwa, Hamisu Breaker, Umar M Sharif da Naziru Sarkin Waƙa, inda aka ware su ba don komai ba sai don wato a ji ta bakin su kuma a ji wane ne ya fi iya waƙa a cikin su. Inda aka tabbatar da cewa, inda wasu da yawa suke cewa Nura M Inuwa shine yafi wato yafi su iya waƙa soyayya, inda wasu da yawa suke cewa kuma Hamisu Breaker, wasu kuma da yawa suke cewa Umar M Sharif, wasu kuma da yawa suke cewa Naziru. Wato kowane mutum daga cikin su yana da wato masoya, kuma kowane daga ciki yana da maƙiya, inda wato aka tsaya aka haɗu domin a tabbatar da gaskiya abin. Sai dai wato ta ɓangaren comment ɗinku da liking ɗinku, a nan ne za a tabbatar da cewa wato wanda ya fi iya wato waƙa, wato musamman ma waƙar ta soyayya. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su su yi suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya a san su. Ku sani cewa tabbas dukkanin wani mawaƙi da kuka gani a faɗin duniya, kuma dukkanin wani wanda yake harkar comedy, ku sani cewa bai sana a lokaci ɗaya ba, dole sai da ya danganta harkokinsa da YouTube channel, domin ta ɓangaren YouTube ne kaɗai za a san ka a cikin ƙanƙanin lokaci, domin YouTube shine zai isa ma da saƙonka a duniya baki ɗaya, ba wai iya anguwar da kake ko garin da kake ko local government ɗin da kake ko kuma jihar da kake ba. So don haka ga wanda yake buƙata wanda za mu buɗe mai sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan kuma ina 'yan kasuwa wanda suke so za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, kamar 'yan kasuwan da suke zaune a guri ɗaya ko kuma wanda suke harkar transport, wato harkar yawace yawace kenan. Ga wanda yake buƙata za mu tallata mai hajojinsa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari na masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, ku sani cewa tabbas akwai mutane da suke neman mutane irin ku, wato akwai wanda da yawa suke buƙatar tallafin ku. Da haka ga wanda yake buƙata za mu tallata mishi baiwar da Allah ya mishi, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So a gurguje ba mu tsaya a nan ba. Ina kuma wayanda suke sha'awa za a yi musu waƙa, kamar wanda za a yi mishi waƙar aure ko wanda za a yi mishi waƙa ta sarauta, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta soyayya, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa kan business ɗin shi, ko kuma wanda za a waƙe mishi wani babba ko wata babba. Ku sani cewa ga wanda yake buƙata muna da dukkanin wani mawaƙi wanda zai mishi waƙa, kuma mawaƙin da yake so shi zai ma waƙa. Ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. So amma dan Allah dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake buƙata ba, dan Allah kai ya ƙoƙarin ɗaukar lambar mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ɗin. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma ɓangaren wannan gasa da ake fafata, ko kuma mu ce da ake ƙoƙarin za a fafata. Inda za a fafata wannan gasa ne wato a cikin jihar Kano, kuma za a fafata ta ne wato tsakanin waɗannan manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka. Inda za a fafata ta tsakanin Nura M Inuwa da kuma Hamisu Breaker da Umar M Sharif da kuma Naziru wanda ake wa lakabi da Sarkin Waƙa, domin kowanne a yanzu yana ji da kansa, kuma kowanne yana ɗauka cewa idan fara aka fara fafata wannan gasa to fa tabbas shine da nasara kuma shi zai lashe wannan gasa kamar yadda kowa yake faɗa. Sai dai wasu da yawa suna cewa Allah ya baiwa mai rabo sa'a, kuma kamar yadda wasu da yawa suke cewa wato Nura M Inuwa shine zai cinye wannan gasa ta sarautar waƙa ta ɓangaren waƙa soyayya, inda wasu da yawa kuma suke cewa Umar M Sharif, wasu kuma da yawa suke cewa Hamisu Breaker, wasu kuma da yawa suke cewa Naziru Sarkin Waƙa shine zai lashe wannan waƙa, da amma ko ba komai ana ce masa Sarkin Waƙa. Sai dai kowanne a cikinsu yana da masoya, kuma kowanne a cikinsu yana da maƙiya, domin haka ne yasa aka haɗa wannan gagarumar gasa, inda wannan gasa za a gudanar da ita wato nan kusa, kuma ba komai ne yasa za a gudanar da wannan wasa ba sai dan a ware wato wane ne sarki, kuma wa za a dinga wato martabawa, za a dinga karramawa, kuma wane ne za a dinga jin maganarsa, wato dukkanin maganar da ya faɗa wato za a dinga ɗaukar ta 100%, wato kuma za a dinga mishi biyayya akan ɓangaren waƙa ta soyayya, domin a yanzu kowa yana ɗaukar kansa cewa wato shi shine kuma babu wanda i kai shi. Sai dai kar ku manta ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin abubuwan da suka dace.